Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu lokacin da za mu shiga rukuni na ƙarshe na shirin, wato rukunin tattauna tare da bakonmu. Kasancewa na tare da mu. Barkanmu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan safiya, a daidai wannan lokaci, mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manyan bakinmu da suka saba shigowa cikin wannan gida a cikin shirye-shiryenmu daban-daban, wanda kuma matashin ɗan siyasa ne za a ce, kuma ɗan gwagwarmaya, wato Alhaji Atiku Abubakar. Ba Alhaji Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa ko ɗan takarar wato jam'iyyar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ba, Alhaji Atiku Abubakar. Ban sani ba ko yana jam'iyyar APC har yanzu ko ya fita a jam'iyyar. Ina jin da ɗan jam'iyyar APC ne. Alhaji Atiku Abubakar, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
To, A yau za mu duba maudu'i ne da ya shafi wato yanayin wato ya dace malamai su riƙa shiga cikin harkokin siyasa, ana wato suna tsoma baki, ko kuwa dacewa ko rashin dacewa.
Wa alaikum salam.
Za mu duba wannan batu ne saboda irin yadda wato ake tace ce kuce akan irin yadda ake samun wato wasu maganganu, musamman a shafukan sada zumunta na wato social media. To, a yau ranka daɗe, mu kalli wannan maudu'i wanda yake cike da ƙalubale. Shin ya dace malamai su riƙa shiga harkar siyasa ne ko bai dace ba? Kai ya kake kallon wannan ɓangare?
Na alhamdulillah. Shigan malamai a siyasa, a ra'ayina wannan ba laifi ba ne. Sai dai ya danganta me suke yi a siyasa. Idan domin su malamai su ne suka fi daraja a cikin mutane.
Haka ne.
Su ne kamar fitilu da suke haska mutane su san me suke yi, su gan hanya, su san hanyar da zai kamata su bi da kuma hanyar da ya kamata su kaushe ma.
Haka ne.
So akan haka, in ba su shiga ba, 'yan siyasa idan suna kurakurai ba, shigansu ya kasu kashi biyu ko zuwa uku. Da wanda yake ba wai ya kamata ba su shiga gabaki ɗaya su ma su yi takara ba, amma ko da sun shiga haka ma ba laifi ba ne, dan zai iya kamawa. Amma kuma wanda yake ya kamata kuma su dinga yawa yi shine suna tunatar da 'yan siyasan da kuma nuna musu abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba.
To, ba cewa a zaɓiwa ne ko kar a zaɓiwa.
In ya kama ma su za su iya yin haka.
To.
Domin kowanne kama yake, amma akwai abin da ya kamata su lura da shi wanda yake ya zama wajibi.
To, kamar
dole da ya zama cewa suna yi kamar yadda malamai na farko suke yi. Kuma zan kawo misali, magana da wani babban malami ya faɗa game da shawarar da malamin sa ya bashi. Shi likita ne, kuma da ya gama karatu likitancinsa, sunan shi Dr. Abdulkarim Zakir Naik.
Oh, sosai, wannan ɗan ƙasar Indiya.
Na To, shi ne da ya zo yana so ya ci gaba da aiki likitanci da kuma yana wa'azi. Ya samu wani babban malaminsa, na ga Dr. Ahmad
Deedat.
Banda Ahmad Deedat.
Banda Ahmad Deedat ɗin, ok.
Israr ne, na manta sunan. Shi ne ke game shi, to ka gani ɗin nan ma likita ne. Na yi ƙoƙarin haɗa wannan ina wa'azi kuma da aikin likitanci, amma bai zai yiwu ba. Abin da za ka yi yanzu, ka zaɓi guda ɗaya, ko ka shiga da aiki likitancinka ko ka zama mai da'awa. Tunda irin wannan da'awan da ka ɗauko ɗin nan ba za ka iya hadawa da aikin likitanci ba. Kuma sai ya bashi shawara kuma cewa ya zama sha a rayuwanka ka zama mai ƙarancin bukatu. Abincin da za ka ci ya zama mara tsada. Suturan da za ka sa ya zama wanda yake Ma a matsayinka na malami, inda wa'azi kake so ka yi.
A matsayinka na malami. To na.
Ya zama koma mai shi yasa shi Dr. Zakir Naik ya fi ƙarfi $1 million, amma economy yake hawa in zai hau jirgi.
Ya fi ƙarfin $1 million, don wannan ba komai ba ne. Yanda kasancewa ka doki 1,000 ka ba almajiri, haka $1 million yake a wajen shi. Amma economy yake hawa. To ya fi ƙarfin ma ya sai private jet, amma bai da ita. Ya fi ƙarfi kowace irin mota da aka a duniya nan, kowace iri.
Da za a ce ta 2022.
Ita kowanne da wanda da ake ta yi, wannan a ce wannan $50,000, duk wannan ya fi ƙarfi su don ba kuɗi ba ne.
Amma sa suturarsa da abincinsa.
Da yake magana, an ka duba gabaki ɗaya, ko a kuɗin namu da bai da daraja sosai ɗin nan ma, kuɗin da yake shi da shi da iyalansa a wata bai kai 300,000 ba zuwa 500,000. Dubi darajarsa fa, wanda ya fi ƙarfi $1 million.
Gaskiya.
Me nake so malamai su gane a wannan?
To, na.
Akwai karatun da ya kamata su ɗauka. Wa'azi ka ce za ka yi, sai ya zama cewa ya zama kar ya zama cewa baka da abubuwa guda huɗu. Wannan kuma wannan tunanin nawa ne, sai na ba su wasu acronym SCDS.
To, kamar
Zan fassara su da Hausa, amma bari mu faɗa da Turanci. Na farko, S din shine sincerity. Na biyu shine consistency, shine C ɗin.
C,
D din kuma shine discipline. Sai S na ƙarshe shine sacrifice. Sincerity ya zama cewa kai mai gaskiya ne a ɓoye da a fili. Discipline ya zama cewa ya zama kai mutum ne da yake
Ka samu tarbiyya, ko za a ce
Ya zama
ko mutum mai manufa za ka iya fassara shi haka,
Na'am, Ya zama mai no, consistency, mai jajircewa.
Eh, consistency, jajircewa.
Discipline. Sai kuma discipline, sai jajircewa kafin discipline ne, sai a zo kan mai wanda yake da manufa ko da'a haka.
Muna maganar
Tarbiyya.
Tarbiyya. Sai kuma sacrifice, mai sadaukarwa.
Da kai, haka ne.
To, abin da aka rasa a wajen malamin Najeriya kenan, musamman na malamin Ahlus Sunna, ba su da guda biyun na ƙarshen yawancinsu.
Jajircewa da sadaukarwa.
Sadaukarwa da kuma da'a.
Oho, to.
Ba su da shi. Sadaukarwa kwata-kwata ma babu. Ka gan malami, kai fa kashe kana so ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah. In ka ga malamai na Ahlus Sunna ɗin nan, na farko ya kamata masu kallon mu su sani cewa malamai su suka fi kowa daraja a cikin mutane.
Haka ne.
Kuma mu a matsayinmu na mutane ma, dan mu yi wa Allah alkawari cewa za mu zo mu kadaita shi, mu bauta mishi, dukkan mu kowa sai da kowa yayi wannan alkawarin.
Haka ne.
Kuma idan muka yi haka kuma, za Allah zai daga darajar mu ma har mu fi na mala'iku.
Eh, haka ne.
To, idan kuma ba mu yi haka ba, zai zama cewa in ka karanta ƙarshen Suratul Naba'i, sura mai lamba 78 kenan, aya mai lamba 40, mutane za su gan cewa za su so su zama turbaya kuma.
Eh, haka ne, aya ta ƙarshe.
Saboda me? Sun gan wuta.
Eh, sosai.
Saboda me? Kai da za ka fi ko duka halittu daraja, saboda in ka aiki na ƙwarai za ka shiga aljanna.
Sai kuma a
Sai ya zama cewa kai fa kaga dabbobi yanda aka mai da su, kai ma kana fata ma da ma kai ne ma wannan.
Subhanallah.
To, ka gan cewa za su zama wulakantattu mutane idan su ba su yi abin da ya dace ba. Su da yake su ne mafi daraja a cikin mutane, saboda mai halayyansu. Ka zo kullu kai kowace sabuwar mota ita ce a gaban ka, kagan babu sadaukarwa. A wannan ma kar in je da nisa, barin zo gidan Najeriya. Akwai babban malamin mu kuma kakanmu, rahmatullahi alaihi, Abubakar Mahamudu Gumi.
Eh, lallai kuwa.
Ya samu award wanda King Faisal na yake bayarwa.
A ƙasar Saudiya.
Wajen 1985 ko da dadewa da na manta date din specifically.
Na.
Kuɗin gabaki da bai yi amfani da shi ba. Gabaki da.
Me yayi da su?
Wasu sun ce ya kira dangi gabaki da ya ba su ya raba. Da ba na son samu Dr. Ahmad in tambaye shi me kakanmu ya yi da wannan kuɗin ma.
Oh, to.
Domin mu da mu tabbata mun san ba bai ci kuɗin ba.
Bai yi amfani da su
Da karan kansu shi ba. To, wannan fa halal din shi ne fa. Dan in ka fara magana sai ce ai halal din malami ne, ya je aiki ne yana bi. Wannan malaman da suke wannan masu zuwa su karɓi kwangila da sunan musulunci ne fa, su ake wannan magana fa. Wannan fa, wannan ya rubuta Raddu Azhan ila Ma'anil Qur'an.
Wannan abin da aka bashi halal din shi ne, babu cuwa-cuwa, babu sata, ba wani abu.
Amma ya sadaukar.
Ga baki ɗaya, ba wai ya ɗauka ya yi wani abu ba. Da wannan jallabiya ɗin da ya kode ɗin nan, da motar da yake bai iya tafiya daga Kaduna zuwa Gumi ɗin nan, haka ya mutu. To yanzu akwai wani malami a kasan da yake da daraja Abubakar Mahmud Gumi? Kai, ko kuskure Abubakar Mahmud Gumi ya ka zo kana ta wannan, ka zo ka yi wani magana ba sai ka gan ka ji ba daɗi. Ko mu dinna ko ma waye. Amma wayannan malamai, wa zai musu haka? Kuma an da za ka lura kuma shine kuɗin nan na halal ne, ba wai ya je ya ce a tara mana kuɗi mu gina masallaci ba ne ba fa. Balle wasu su yi tunani cewa kai da kuɗin masallaci ake yi, ba wanda ake zargin malamai nan yanzu ba. Ba wai ya je waje.
Wannan karramawa ce kawai daga Saudiya ta yi Masa.
Saudiya. Bayan haka kuma wannan a bayyane yake, za a zo karatu, an turo abubuwa da shinkafa da motoci, a can ne zai raba. To wannan ya yi nisa na kwanan nan, wannan kuma da ni ya faru, dan ni ban zauna da Abubakar Mahmudu Gumi ba. Amma da na zauna da Muhammad Auwal Albani rahmatullahi alaihi, Albani na Zaria.
Marigayi Albani zai.
Albani ya kira ni daga garinmu, ya kira ni na zo ina zama a gidan shi. Albani yana bani abinci, har almajirai ne ma nake basu. Da yaron shi da aka kashe tare da shi, Abdullahi, in ya fuskanci cewa kamar irin Litinin da Talata kamar na azumi, ni ba azumi nake ba. Eh, kawai dai ina wani lokacin karatukan da yake yi ne kawai abun yana ban mamaki. Ya yi photocopy wani littafi Hamawiya, littafi ne na Ahmad ibn Abdul Halim wanda aka fi sani da Ibn Taymiyyah. To ni wannan lokacin ba ma san littafin nan ba, sai ya dinga kawo littattafai, sai shi yake shiyar da ni. Shi ya bani wajen zama. Shi zai ban littafi. Ba ma wannan ba, shi ya bani shawara ma mu dinga masters. Ni da shi muna masters, sai ya gama fa, dubi masan Albani, sai ya dinga jira na mu tafi makaranta, kuma motar nashi ne, shi zai yi tuƙi. Ne ba gama ba, dan wani lokacin dan karatukan nashi sun yawa.
A nan Ahmadu Bello?
A nan a Zaria, can gidanci wanda yake.
A masters din wanda Ahmadu Bello.
Master Ahmadu Bello. Ni ina yi a computer science department, shi kuma na wajen mechanical da wajen engineer dai na kan bi shi zuwa wani lokacin wani ban da election da wuri ne zan bi shi haka yake wannan. Muna tafiya wata rana ma har nake gaya masa, kama da ni fa wannan abubuwan karatukan naka ne fa na gan za ka shi ka fa. Ya kalle ni. Sai kuma wannan a karatuka abubuwan da yake yi yake gaya mu kuma a motan da muka hau, motan shi kuma bai kare sai wata mota ba. Kuma maganar da ya faɗa kenan, kasan zaka ga malamai inda gaske suke, abun Allah zai tabbatar da maganganun su. Yake gaya mun cewa kaga wannan motar tawa ɗin nan, mai wani iri mota ne na tsofaffi na da ba wai dan ko da kowane lokacin ma bai wuce 500,000. Yake cewa ai wannan mota ta ishe ni har in gama rayuwata.
Allah.
Ba mota mai kyau ba, ba na zamani ba, wani iri Toyota ne, shi ne yake amfani da shi. Me
To amma menene laifi idan malami ya hau kamar misali waɗannan manyan jifa-jifai? Za a iya cewa laifi ne ko dai ba haka aka so ba?
Ai wannan ba ma zance za ka maganan zai fito fili, kai da kanka ka san haka ya kamata ko ba haka ya kamata ba. A maganin da zan faɗa ɗin nan, kai kana kira mutane ne zuwa ga bin Allah. Bin Allah ya ƙunshi abubuwan nan guda huɗu da na faɗa ɗin nan. Kuma ba za ka taɓa iya bin Allah ba inda baka da jajircewa, baka iya sadaukarwa. Ta ya za ka bi Allah yanzu in ba da gaske kake ba? Kuma abubuwan na uku na ƙarshen da na faɗa ne shi zai tabbatar ko da gaske kake ko yaudara kai ko kai munafiki ne. Domin yanzu kaga duk kowa na jin daɗin bacci in kusa da lokacin asuba.
Eh, haka ne.
Sai Allah ya ce ba ma wani ba, cikin dare ma na so ka yi sallar nafila. Sai lokacin da wajen alfijir yana fito wajen ƙarfe 5:10 zuwa 13 yanzu a ɓangaren Abuja.
Sai a ce ka tashi.
Sai ka tashi ka je ka yi sallah. Kaga consistency kuma kullum ne.
Kullum.
Kagan consistency, discipline, sacrifice, don jajircewa da da'a da duk ya ƙunshi wayannan, domin za ka tashi ka zo ka iya kai sallah.
ya Duk da daɗin barcin.
Duk da daɗin barci, dole ka tashi, kuma a kullum za ka dinga yi. Ka gani ko wannan zai tabbatar da cewa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da gaske kake kenan. Ka ce mutane su bi Allah, kai a cikin bin Allah ɗin nan sai akwai sadaukarwa.
Ka fito ko kai ba dan arewa ba ne, a ce kai ba dan arewa ne, amma kai ka ce kai ka yarda da musulunci, kai musulmi ne. A arewan ne kwa ake da kuma a musulmin yara suke yawo da robobi, ba su da wajen kwana, suke bara. Wa ya bara nan ba a cikin addinin musulunci. Maganganun da nake faɗa ɗin nan, a shirye nake ba da lamba ta kowa a duniya, ban cire mutum da ba, komai matsayinsa a ilimi, ya Kalubale shi ne ko ya sa mana debate openly, ni da shi, kowane malami.
Ya bugo ya ƙalubale.
Amma ni fa sai ka kawo mun hujja. In a Kur'ani ne zaka ga mun aya kaza, fassara yadda magabata suka fassara, ba za ka zo ka fassara maka fassara larabci ka zo ka ce wai Kur'ani kenan ba. Kowa, ban cire kowa ba a duniya. Eh, inda ake da wannan kai a je ba malami ba, ko kai mutum ma kare kai a ce kai ba musulmi ba ne ma, arne kake mutum yake. Inda mai hankali ne ba zai yi kana ka fito daga arewa ko kuwa kana musulmi, ka fito daga arewa ba ma musulmi ba, a garin ku ana zama irin wannan, ka zo ka doki kuɗi kana saye jeep, ai kai baka da hankali ma ai. Sai an gaya maka laifi ne ma kafin ka sani. Baka buƙata ayin Qur'ani a wannan.
Haka ne.
Ba balle in aka dawo wajen malami ya zama mai yaudari kenan, makaryaci ne, bai yarda da abin da yake cewa ba. Domin ka dubi rayuwar malamai, na kama maka na Abubakar Mahmudu Gumi, ba wani malami wanda za ka kawo na kusa ko na dacen wanda zai wani haukan da malamin nan suke. In ka dube su a Sunna TV, wani sai ya sa wani kaya, wani design har zuwa ƙasa, ka ce wani Sarki irin na gargajiya ɗin nan.
Basarake.
Dan ba na gargajiya ba, ko sarki ma bai kamata ba wannan zamanin, ko sarki.
Bai kamata malami ya sa.
Ba ko sarki ma bai kamata yana irin wannan ba, irin wannan bala'in da ake ciki ɗin nan, inda yara suna yawo da roba. An siya wani sarki mota na miliyan 200, da wanda ya sa mishi da shi da ya karɓa, na cewa wannan ba su da hankali. Me dalili na shine, kai a wannan zamanin mu da kannenmu suna yawo da roba a 21st century, ba karatu addini ba na boko, wai ga maka suna na addini? Haka ake karatu addini? Ka zo kana hawa mota miliyan 200, kana da hankali? Wannan miliyan 200 na sai ka sadda mota, sai ka iya naka. Musulunci fa in na ce har arne ma kenan.
Wanda ma bai da addini.
Wanda bai da addini, bai da hankali, ya gan shi dan kana rayuwa cikin mutane ne. Dan in kana rayuwa a cikin mutane, duk abin da ko yaya ka wa yayanka tarbiya, wannan yayan da suka lallashe zai zo su shafi naka. Dan na farko dai yayanka mata ba za su are yan uwansu mazaje ba, dole a waje za su yi. Kuma in suka fita waje, duk fasikanci da ake yi da zai shafe su, wayansu za su gani. A kullum kana ganin wasu abubuwa ma sai ya zama cewa ka har ka yarda da abu ma baka cewa komai kuma. To idan aka yi ƙoƙari wajen gyara, za ka gan cewa yanzu da yawa za a samu gyara, za a zama cewa an dora mutane akan hanya, sai gidan na kama da kai musu tarbiyya mai kyau zai yi tasiri. Ba to a dawo ga musulmi kafin a dawo kan malamai. A nan malamai ma ya nuna rashin gaskiyansu, rashin tsoron Allahnsu, da cewa suna da karyata abubuwan da da su suke yi.
Wannan kaɗan daga cikinsu ne ko za a iya cewa mafi yawa?
Mafi yawa ne ai, musamman ka da shi ke malaman namu na Ahlus Sunna.
Mafi yawa ne.
Mafi yawa ne. Shi yasa abin yake ban mamaki cewa waɗannan su yarda da lahira kuwa. Shi yasa zaka gane wannan magana na zai fito fili. In ka dubi karatukansu da suke, sai ka gan hayaniya ne, ana kawo labari ashe in ana kawo labari ashe ai in ka so zo karin aure sai matar ta she ai ta ni ban yada ba, sai maganganu irin wannan na wasan yara ɗin nan a wajen karatuka. Kuma za ka gani ba ka gani ana wa'azin mutum ya zubar da hawaye.
Sai kaɗan daga cikin su.
Ina ne suka dan kawo min bidiyo wayannan da suke wannan, sai dai malaman da ne. Kuma abubuwa guda uku ne za ka gane cewa wannan malamai ba abin da suke sai hayaniya yanzu, amma ilimin fa akwai. Na uku, za ka gan cewa karatunsu ba romo, yanda karatun da suka yi a shekara 5 baya su ma ba su karu a ilimi ba. Za ka ga Imamu Shafi'i ya ba da fatawa a da, ya sake ba da wata fatawa saboda ilimi ya karu. Su ma ba sa karatu, hayaniyar duniya, yanda za su yi wanka su wannan su kara aure shine abin da yake gaban su mafi yawanci. Shi yasa wani babban malami ya burge ni wata rana.
Umar, muna da mintuna 5.
To, lokacin namu sai mun yi a gurguje da yake akwai bayanai da kuma tambayoyi da yawa da muke da su.
Ok. Dr. Umar Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo.
Rijiyar Lemo, eh.
Akwai taron da na zo To
An ce professor ne yanzu. Professor Sani.
Sai dama can ban taba haɗuwa da shi ba. Taro ne a Zaria wanda sarakuna suka zo, sarkin musulmi, sarkin Kano, Kazar da sauransu. An zo an yaye ɗalibai da suka haddace Kur'ani ne. Da na gan shi, sai na gan shiga ba irin na haukan malamin nan ba. Dama na san shi dan na yawan kallo kasuwa.
Shi a Suna TV ko?
Ba ni ba na kallon Suna TV dan na har na hara iyalai na cewa dan bana so a bata mu yaya na da su zo su zama su ɗan duniya. Ni ban so mutum ya zama ɗan duniya.
Amma akwai ayar, ban katse ma wancan abin nan ba, kuzu zinatakum inda kulli masjidin.
Ai ba ce ga mu fasara da na farko har na malaman kariya ma wanda ya ce ya zama kayan ka ne mafi tsada. Ba mafi tsada aka ce ba ne ai. Ai yanzu ban yi shiga mai kyau ba, ko wajen shugaban kasa ba zan iya zuwa ba. Amma nasu suka tashi sai shadda, za su sai shadda na 200,000, na 150,000. Ai ba ayan kawo mu malami, shi yasa nace kowane malami ba na shakka ka zo mu zauna a bayyane aka kamun aya.
Ya zo
Duk wani malami da zai fasara ko na karya ma ya fasara a karyan ma inda ya doko da aka ta ce malami ya zama kayan ka shine mafi tsada.
To amma kamar yanzu Minista Pantami, wanda duk da ko da yake kana maganar Professor Sani Rijiyar Lemo, amma mu kawo misali da shi Professor Isa Ali Pantami a matsayinsa na minista, akwai buƙatar ya sa irin suturan da
Shi Professor Isa Pantami shi ya fi ba da mu ma'ai. Shi abun nashi ma shi sai ya zama cewa ya karyata kansa ne. Kai da kana kuka, in kana kuka a da can, a yanzu da jini ya kamata ka yi ma, kuma a jinin ba wai kawai kukan za a gani ba, za ka yi aiki ne. Wannan shi babu jajircewa tare da shi ko kadan.
Ko kaɗan.
Ko kadan babu. Ai shi yana rayuwa ne dan more kanshi ne, ba abin da ya dame shi da addini ma. Ba addinin nake magana yanzu. Shi karan kanshi Isa Pantami ba abin da ya dame shi da addini. Dama can kaga in kana karya, Allah ya san da zai bayyanar da karyarka ai.
To kamar wani irin ƙarya kenan?
Yana ta kuka a da cewa ana kashe yan uwan musulmi, yanzu arna ake kashewa.
To ai abin da yake faruwa, wasu suna ganin idan da zai je kan mimbari ya ba da sako, yanzu cikin gwamnati yake, maimakon ya zo ya faɗa ko ya yi kuka.
Shi ya nuna shi makaryashi ne yayi. Shi ya nuna shi makaryashi ne, dan akwai hadisi wanda shi ma ya yarda da shi, dan yawanci daga bakin shi muke ji hadisin. Har hadisin ya zo ma tsoro nake jin ɗauka daga wajen Pantami, saboda na gan karya yake da can karatukan nashi da yake yi, domin ya karyata karatukan. Manzo Allah ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhaful iman." Wannan hadisi a da can na biyun na ɓangare abin da zai iya yi hana da baki magana zai iya yi, yanzu da hannu zai iya hana. Me zai iya hana da baki da hannu? Yanzu shi the highest authority na ƙasa, Federal Executive Council meeting yake zama tare da shugaban ƙasa da ministoci. Barin ka ba abin da yake shi wannan bai da na amfani Mai karkace wannan ma, barin ja maka da shi ikon da yake da shi ma.
bai da iko a majalisa.
Ni dan siyasa ne fa, ba fa malami ba ne. Kar wani ya doke ni ina kawo hadisi wannan wanda yake wannan ba abin da na sani game da addini, yanzu nake koyo. Dan malami na da yake koyar da ni ma shine da Allah ya kashe shi kuma sai abun ya rusa maka baki da dan ya ciyar da kai muke haihu yanda muka ga dama, domin yaya na duk ya sa su a makarantar ma ko biya ma ba mu yi ba. Da riga ma shi ya sa su Albani Science Academy. To wannan shine jajircewa. Kaga ya kaddama da har yara ma yake ya damu da su yayi wannan ba. To me Pantami yake? Bari in dawo ga maka Federal Executive Council meeting da yake zama ɗin nan, inda ake kashe yan mu gabaki daɗin nan da almajiran nan, irin wannan abubuwan da muke magana ɗin nan. Ni ina da shawara da yake almajiran nan gabaki da za su bar hanya, a gina musu guri su dinga kafinta, suna wannan, suna karatun Qur'ani su, suna ana koyar da su sana'o'i. Daga wajen za a dinga samun kuɗi har su riƙe kansu, ba a buƙata a ba su
To in a fannin, in ba fannin sa ba ne fa?
A me ba fannin ka ba ne ba, akwai fannin, akwai minista da zai samu, ai zai samu wani minista bayan wannan kenan. Na biyu kuma, kaga Maitama bamu da masallaci, bamu da masallaci juma'a a wajen. Me yasa? Wani babban malami ya cinye mana fili. Me yasa? Irin wannan shi yana da ƙarfi yanzu, sai ya samu wannan minista na FCT cewa ga file ɗin nan, mu yadda za mu yi mu kwato wannan masallaci nan, a rusa gidan nan, a maida ta masallaci juma'a. Ba masallaci juma'a a wajen. Yayi ga almajiran nan ga kace kace.
Akwai Tabbacin malamin ya cinye filin ko
Ya akwai tabbaci, a Panama Street wajen yake. Ai Panama Street shine Maitama, ba masallacin juma'a. In akwai wanda zai gama akwai masallacin juma'a, zai gama ba masallacin juma'a. Inda ake masallacin juma'a kusa da Zenith Bank ɗin nan, gidan wani ne fa, dan ƙarami guri ne fa, bai kai nan gurin girma ba ko kada ko kusa, bai kai rabin nan ba. Shi yasa ake duk sanda ake sallah sai ai sallah akan titi, akwai ina ciki an hana mutane tafiya, haka ake sallah. Bai kuwa FCT ko ina na ba da masallaci, duk musulmai ne suke cinyewa.
Wallahi tallahi, Allah ya sa na zama minista, ko na wanne ne, ko na shara ne, Inda har na da iko a ce na zama FCT, ko sama da kasa zai haɗe, sai na kwaci wannan masallacin, ko nan da shekara 50 ne, insha Allah.
Za a kwato. Alhaji Atiku Abubakar, ka koro bayanai. Tabbas lokaci yayi mana halinsa, sai dai mu sake sa lokaci mana mu faɗaɗa wannan maudu'i.
Lokaci yayi halinsa.
Watakila in ko mun samu wanda za ku tattauna tare, sai mu shigo cikin shirin baki ɗaya.
Gaskiya.
Ko ina jin kamar zai fi Yawwa, to
Eh, zai fi a haka.
Muna godiya da
muna godiya da wannan.
To, madalla.
Mu ɗauke shi a matsayin shimfiɗa, idan muka zo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, kuma mun nishaɗantu. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya idan Allah ya kamu, za ku je mu ɗauke da wani shirin. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato ko da yake akaramakallahu za mu ce, ɗan siyasa akaramakallahu, wanda kuma muka tattauna a cikin wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, na irin nagarta da kuma sadaukarwar da ake buƙatar malamanmu na addini wanda suke magada annabawa su wato sifantu da irin waɗannan sifofi, wato Alhaji Atiku Abubakar. To da fatan an wato ilmanta, an faɗaka, kuma an wato karu daga cikin waɗannan wato zantuka da ya yi, duk da dai ya ba da ƙalubale cewa wanda yake kalubalantarsa ko a ina ne ya fito su tattauna. To muna jiran wanda zai iya karɓan wannan ƙalubale. A madadin sauran ma'aikatan da suka sanya mana hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, muke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.